To jama'a, mummunar ambaliya ta ɓalle a cikin ƙasar China wanda har ta janyo asarar rayuka da kuma dukiya mai ɗimbin yawa. Ba yau bane ƙasar China take fama da irin wannan mummunar ambaliyar, domin duk kusan shekara sai wannan ambaliyar ta faru da ita. Ƙasar China ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da suke fama da matsalar ambaliya. Kamar da kuke gani, wannan ambaliya ce wadda ta faru a shekara ta 2021. Sa'annan a watan Julai ɗin shekara ta 2024 sai da aka yi wannan mummunar ambaliya. Da farko dai, menene ya janyo sanadiyar wannan ambaliya, kuma a wani wuri ne ya faru? Da farko dai, wannan ambaliya ta faru ne a ƙasar China, wanda har aka bayyana cewa dalilin wannan ambaliyar sakamakon ruwan sama ne masu ƙarfi da aka yi. An bayyana cewa a halin sakamakon wannan ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kuma dukiyoyi da mahallan zama an yi asarar su ba adadi. Mutane kuma da suka rasa mahallan su sakamakon wannan mummunan ambaliyar sun kai sama da mutum 300,000. Wannan ambaliyar da ta faru ne a jiya 18 ga watan Yuni ɗin shekarar nan ta 2025. Kamar da kuke gani anan, masu ba da agajin gaggawa ne suka ɗauko waɗannan mutanen da ruwa ya cika da su. Kamar da kuka sani cewa a duk duniya ƙasar China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa kuɗi a duniya. Kuma wannan abun ba za a ci ya faru ne dalilin ƙarancin gotoci ko kuma matsalar rashin kuɗaɗen da za a yin gotoci. Wasu da dama daga cikin mutane na bayyana cewa ƙasar China wannan abun ya kasance na faruwa da ita ne a duk shekaru sakamakon yawan saɓon Allah da suke yi. Amma shi me ra'ayi game da waɗannan ambaliyoyin da suke cikawa da ƙasar China a duk kusan shekara? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.